Ai ba wai kawai mu san juna mu gane juna ba, mu amfana da juna, mu samu tagomashi daga juna. Kai ka iya kaza, ni na iya kaza, ni a al'adata kaza ake yi, kai a al'adarka kaza ake, mu amfana da juna. Kai ga ilimin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar maka, ni ga ilimin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ni da shi, mu amfana da juna. Wannan duka yana cikin ta'aruf da ake samu a cikin bambance-bambance da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan adam a kan shi. To ballantana kuma a zo wani guri da aka keɓance shi na musamman domin samar da wani yanayi da ci gaba na abin da ya shafi ilimi na addini da ma rayuwa baki ɗaya. Jami'a wata mahaɗa ce da ake tattaro mutane masu zuzzurfan tunani da hankali da ilimi domin su zo su taka wata gudunmuwa ko su ba da wata gudunmuwa a cikin al'umma da za ta haifar da wayewa da sanin ina al'umma ta sa gaba. Jami'a wani guri ne da yake na tarbiyyantar da ƙwaƙwale da ruhi da ma nunar ilimi da cikarsa da kaiwarsa makura. Da haka sanin waɗannan fa'idoji da jami'a take da shi, sanin waɗannan manufofi da ake samu ake cimmawa ta hanyar jami'o'i, sai ya sanya cewa dukkanin wani mai manufa a kan layi na karatu, dukkanin wani mai buri a kan karatu na zamani ko kuma na addini wanda yake an ɗora shi a kan layi na zamani. Domin bai yiwuwa yanzu ka zo ka ce za ka rushe tsari na irin wannan karatu saboda kai karatun addini kake so ka yi. Ka gane cewa shi addinin Musulunci ba bagidajen addini ba ne, yana tafiya ne da abin da zamani ya zo da shi, matuƙar wannan abin ba ya kasance ya karya manufofi da dokoki na shari'a ba. Da haka dan an zo an koyar da abin da ya shafi addini a bisa tsari na zamani, a zo a ce za a yi diploma, za a yi NCE, za a yi digiri, za a yi masters, za a yi wacece, duka abin da ya shafi addini a jami'o'i, kar ka soki hakan. Abu ne da zamani ya zo da shi kuma bai ci karo da addini ba, domin dai ilimin ne shi ne dai ake koya, an samar mishi da wani tsari ne na musamman. To in ya kasance kina da manufa ɗin na cimma waɗannan abubuwa ɗin da kike so ki cimma akan abin da ya shafi addini na zamani, a ilimi na zamani afwan, da kuma ilimi na addini, to lallai muna sa ran cewa sai kin biyo wannan hanya ta jami'a a matsayinki na mai son ki kai ga wani gaci da kike so ki kai a rayuwarki. To sai dai mata suna haɗuwa da ƙalubale mai yawan gaske akan hanyarsu ta cimma waɗannan manufofi da suka sa a gaba, kama daga ƙalubalen na kankin karan kansu ko kuma na gidaddajin da suka fito ko inda suke rayuwa ko kuma makaranta. Sai a samu a wayi gari wani lokaci tarin wannan ƙalubalen sai ya sare wa mace gwiwa, ya ɗauke mata kwaɗayi da zaƙuwar da take da shi na cewa bari in gama secondary school in shigo jami'a don ina so in karanci fanni kaza, in cimma matsaya kaza, in kai wani mataki kaza a cikin al'umma da zan ba wa al'umma ta gudunmuwa. Wannan ƙalubale in suka taru suka yi yawa, sai su zamanto ba kowa ce take iya tsallake su ko ta tunkuɗe su ko ta ci galaba a kansu ta kai ga wannan nasara da ake so a kai ba. Ta iya yiwuwa a ganta nasara a zahiri, ta shigo jami'a, ta gama karatun jami'a, ta samu kwali, ta samu takarda, amma a ƙarshe ta iya yiwuwa akwai wasu abubuwa waɗanda ta rasa, sai a ce gwamma ma da bata yi ba, saboda me? Bata bi hanya wadda take ta kamata ba, ko kuma ƙalubalen sun ci ƙarfi a kanta. Ƙalubalen nan, kamar yadda na faɗa, ƙalubale zai iya zamantowa na kankin karan kai, zai iya zamantowa daga society ɗin da take rayuwa ko gidan da ta fito a ciki, zai iya kasancewa a makaranta. Daga cikin waɗannan ƙalubalen waɗanda suke masu muhimmanci, na zaɓi kaɗan daga ciki saboda yanayi na lokaci, mu tunatar da junanmu shi kuma mu san yaya za mu fita daga wannan ƙalubalen. Babban ƙalubale da yake zamantowa mace cikas, ko ta gane ko bata gane ba, a rayuwarta ta shiga jami'a, kafin ta shiga ko bayan ta shiga, shine rashin kyakkyawan manufa. Tun farko, me ya shigar da ni jami'an nan? Me na zo in karanta? Wace ce ni? Cikon benci na zo yi ko cikon lokaci na zo yi saboda ban samu miji ba, bari zo in rage lokaci a nan gurin, ko kuma na zo ne da gaske so nake in yi karatun da zan amfana? Wannan ƙalubalen a kankin karan kanki yake. Dole ne duk abin da zaki na abin da ya shafi ci gaban rayuwarki, to ki samar wa da kanki wata manufa, wani buri da kike so ki cimma. Ba wai kawai ki zo ki samu kwalin ba, a'a, in na samu kwalin, me na nufata da shi? In na samu ilimin, me zan yi da shi? Ya zan biyar da wannan ilimin?
Rashin samun wannan matsala ce mai girman gaske a cikin dukkanin abin da ɗan adam ya sa a gaba da zai aikata na rayuwa, ballantana kuma abin da za a zo a ce mutum zai ɗauki wani kaso mai yawa na rayuwarsa yana gudanar da shi. Shekara 4, wani shekara 5, wani karatun 6, wani ma fin haka. In an zo an yi strike, karatun shekara 4 ya koma shekara 6. Duk ki gama wannan, ki dawo ki zauna babu manufa. Tun farko ya kamata a ce kin samar wa da kanki wata kyakkyawan manufa da idan kika shiga ya zamanto ita ce take seta ki. Ilimin nan na zo in koye shi ne saboda in gyara rayuwata, in ba wa al'ummata gudunmawa. Duk abin da zai saukar da ni daga wannan manufar dole ne in yi gefe da shi. Kuma wannan kyakkyawar manufar ita ce za ta ƙarfafe ki akan ƙananan ƙalubale na yau da gobe da za su iya bijiro miki, ya sa ba za su kai ki ƙasa ba saboda kina da kyakkyawan manufa da kika sa a gaba. Ƙalubale na biyu wanda yake ya shafi mace ɗin a karan kanta, akan samu matsaloli da yawa na mace tana son ta yi karatu, wataƙila ma har ta samu gurbin karatun, to ina ne ɗaukar nauyin karatun? Wata wannan shi ne ƙalubalenta. Babu wani takamaiman da za ta ce yau a jikin shi ta jingina zai ɗauko kuɗi idan lokacin registration ne ya biya mata, zai ɗauko kuɗi idan tana buƙatar hand out ya bata, zai ɗauko kuɗi idan za ta yi project ya bata ta yi hidindimunta, ta biya kuɗin mota, kuɗin abinci, kuɗin kaza, kuɗin kaza da tsarabe-tsarabe. Da haka wannan ƙalubale ne a karan kan mijinta zai dawo daga tafiya. Wannan yana daga cikin ƙalubalen da yake damun mata, kuma abu ne da za a ce labudda minhu, domin wancan nauyi ne, wannan ma nauyi ne. Sai dai zai yi kyau idan ya kasance kin ɗauki gabarar cewa za ki shiga karatu kuma kina da igiyar aure a kanki, to ya kasance kin samar wa da rayuwarki wani tsari na musamman, kama daga kan mai gidan har ya zuwa waɗanda suke a cikin gidan. Ya kasance akwai fahimta tsakaninki da mai gida ta yadda za a samu sauƙi akan wasu al'amuran da ba za su zo suna raba miki hankali akan abin da ya shafi rayuwar karatunki, a zo a kasa samun abin da ake so a cimma ba. Ƙalubale mai girman gaske. So tari wasu matan idan suka shiga karatu na jami'o'i ko na kwalejoji, to suna ɗaukan cewa su fa sun yi sallama da karatun islamiyya, sun yi sallama da karatun addini. A shi kenan, ai na gama islamiyya ko na yi sauka ta biyu ko na gama aji kaza, shi kenan yanzu lokacin boko ne zalla, babu karatun addini. Wannan matsala ce gagaruma, domin wancan ɗin, ko in ce wannan ɗin, bai fi wancan muhimmanci ba. Kuma da wancan na addinin ne shine zai kasance ya haska miki yadda za ki biyar da wannan. Da haka kar ki ɗauka cewa in kin shiga jami'a shi ke ke kin gama karatun addini, kin samu matsala daga ran da kika ji wannan, akwai matsala. Da haka ƙalubale ne mai girman gaske yake a gabanki na ki yi ƙoƙarin duk abin da zai faru, duk irin yadda karatun boko zai zafi, kar ya mantar da ke addini kuma kar ya mantar da ke karatun addini. Da irin wannan ne sai a yi jinjina ta musamman ga irin waɗannan ƙungiyoyi da suke ba da gudunmawa na cewa ga shi dai wuri ne da ake karatu na boko mafi rinjaye, amma suna ƙoƙarin har kullum su cuso da damammaki da tsare-tsare da programs wanda za su kasance suna hidimta wa addini ne, suna tunatar da ɗalibai addininsu da abin da ya shafi ibadunsu da gudanarwar rayuwarsu yau da gobe. Ko da baki samu samun shiga irin waɗannan kafafe ko irin wannan yanayi ko ƙungiyoyi ba, ke ki samar wa da kanki wani tsari na musamman da kin yadda da cewa lallai lallai addinin ki ba za ki bar shi ba, karatun addinin ki ba za ki ƙyale shi ba. Dole ki ware wani lokaci na musamman da zai kasance kina karatun addini a ciki, duk ƙanƙantar wannan lokacin kar ya mantar da ke karatun da yake shi ne na neman lahirarki a kan karan farko, kuma shi zai haska miki wannan na boko din da kike zamanto miki hanya ta neman lahira. Daga cikin ƙalubale akwai sauyin manufa. Wata za ta fara karatu lafiya lafiya da kyakkyawan manufa, a kyakkyawan yanayi, za ta zo da tunaninta mai kyau, to amma idan aka shigo jami'a sai a samu bisa tasiri na abokan karatu, na ƙawaye, na kaza na kaza, sai manufofin nan yau da gobe yau da gobe su canja. Wata daga ta ga ta kai wani gaci, a ta samu kwali na diploma, ta samu kwali na digiri, shikenan sai girman kai, sai raina mutane, sai jin ni na fi ƙarfin wani, sai jin kaza, sai jin kaza, shikenan daga nan gurin an samu hasara da taɓewa. Ilimin da kika samu ya kamata ya zamanto duk yawansa Bai kautar da ke akan kyawawan ɗabi'u da kyakkyawan manufar da ta sa tun farko kika shigo a wannan yanayi ba. Da haka wannan ƙalubale ne mai girman gaske, ƙalubalen sauyin manufa. Da yawa ɗalibai suna cin karo da irin wannan, za su shigo da buri da manufarsu kyakkyawa, amma bisa yanayin da za su samu na sauyin baƙin abokan mu'amala, ƙawaye, abokan karatu, sauyin yanayi, jin cewa an kai wani gaci, an cimma wata nasara a rayuwa, sai a sauka da kan wancan kyakkyawan manufa da aka fara a kanta. Allah ya kiyashe mu. Daga cikin ƙalubale, jami'o'inmu, ko ma in ce kusan dukkanin matakai na karatu a dai ƙasar mu ta nan Najeriya da muke a yau ba gobe ba, har yanzu ba mu da wani tsari da za a ce mata suna karatunsu daban, maza suna karatunsu daban. Karatu ne ake yin shi har yanzu a cakuɗe, maza da mata za su zauna a aji guda, a rumfa guda, malami guda zai shigo ya koyar da su. Wannan kuma ya samo asali ne tun daga irin tasiri na Turawan mulkin mallaka da suka gadar mana da shi, kuma har yanzu Allah bai raba mu da wannan tsari ba. Muna fatan Allah ya kawo lokacin da za a samu a rarrabe, maza ya kasance suna karatunsu daban, mata ya kasance suna karatunsu daban, domin samun nutsuwa da kwanciyar hankali da cimma abin da ake so a cimma cikin bin ƙa'idoji da dokoki na Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka wannan karatu da ake yi a cakuɗe sai ya zamanto wasu matan matsala da ƙalubale ta fuskoki daban-daban. A karan kanta wata matar, ko in ce wata macen, idan ta zo tana karatu a jami'a, da wataƙila secondary school ko yaya, idan ana tare, in dai ba secondary school ɗin da yake haɗaka da musulmi da aka san su ba, za a ce ko aji guda ne, nan ɓangaren maza ne, nan ɓangaren mata. Bata saba zama kusa da namiji ba, bata taso ta gani ana yi ba, kuma bata kafu akan haka ba. Sai aka shigo jami'a. Tun tana zama yau da gobe tana zaune, sai wani ya zo ya zauna a seat ɗin kusa da ita. Ta yi ta ɗarɗar, tana gefe tana kau da kai, har abin zai zama jiki. Ana samu ko ba a samu? Da yawa ba su iya zama a kusa da maza ba sai a jami'a. Wannan ƙalubale ne mai girman gaske a gurin mace wadda take mai tarbiyya. In ta shigo jami'a irin wannan yanayin, sai ki ga ita ɗin nan mai kamewa, mai ƙoƙarin ta kamanta, ba za ta zauna cikin maza ba, za ta gefe gefe da maza, sai ta zama wata ta daban, a riƙa ganin ta tsawwala wa kanta, kamar yadda ‘yar uwa da Ummul Khair, ko ban manta sunanta ba, ta gudanar a kasidar da ta gabatar. Sai abin tun yanzu sai a riƙa ke kin matsanta addini, ke kin tsawwala addini, fa ɗan sauƙi ne, kaza kaza, duk kowa to ya zaki in ne yanayin nan ne da haka muke, duk kaza duk kaza. Tun kina jin abin ba wani, har ya zo ya zama mata jiki. Don haka ƙalubale ne mai girman gaske haifar mata da rashin ko cire kunya da ganin haifan maza da jin sauƙi na zama a kusa da su saboda tasirin karatu da ake yi a cakuɗe. Sannan kuma yana cire wa mace aminci, ya maida yana cire wa mace tsoro, yana sanya wa mace tsoro da zamantowa cikin ɗarɗar idan ya kasance ita ɗin tana ƙoƙarin ta kamanta. Ko yaushe tana zaune za ta kasance cikin ɗarɗar, tana tunanin kar wani ya zo ya zauna kusa da ni, kar wani ya zo ya kaza, in tana wucewa kar wani ya bangaje ni, kar wani ya kaza. Kullum a ciki a ɗarare take. Wannan abin da ake ganin shi ba komai ba, ga malamai a gefe na, ina tunanin psychologically dole zai yi wa mace tasiri akan wannan environment ɗin, saboda kullum a ɗarɗar take zaune. Da haka wannan shi ma ƙalubale ne a cikin jami'a, mu'amala ta ba gaira babu dalili da sunan abotar karatu tsakanin maza da mata. Shi kenan dan kuna course ɗaya, ya ba shi lasisin, yana da number wayar ki, kina da number wayar shi. Muƙaddara akwai wuraren da wannan zai zamo lalura. Amma ba shi yake bayar da ya kira ki a kowane awa na cikin ranakunki in ya samu dama ba, ya yi chatting da ke akan kowace magana barkatai, ya tare ki a hanya ku kafa hira, ku ne a ƙarƙashin bishiya, ku ne a cafeteria, ku ne a guri kaza, kawai saboda wai abokin karatunki ne. Babu wannan a addinance. Mu'amala tsakanin namiji da mace ana ƙaddara ta ne gwargwadon lalura. Da haka za ki mu'amalanci abokin karatunki ne gwargwadon lalura da abin da buƙata ta ba da dama da a yi shi. Soyayya mara tsafta, wannan yana daga cikin ƙalubale da ake fuskanta ko mata suke fuskanta a cikin jami'o'i, saboda irin ‘yancin da ake ganin ana da shi. Nan kam gidan ‘yanci ne, ba wanda zai ce miki me yasa kika yi magana da wane. Wataƙila kin taso daga wani gari, iyayenki sun turo ki nan, an kama miki hostel, an yi kaza, sai ki ta sheƙe ayarki, ki goma goma ki wanke biyar, ba mai ce miki dan me kika yi. Ai ta soyayya ana sheƙe aya tsakaninki da maza, wane saurayinki ne, wane saurayinki ne, yau ke ce office ɗin wane, jibi ke ce office ɗin wane. Wannan duk yana daga cikin matsaloli da ƙalubale da Mata suke fuskanta a kankin karan kansu a cikin jami'o'i. Sannan kuma idan ya zamanto a ɓangaren mu'amalarta da ‘yan uwanta mata, tana tasirantuwa da munanan ɗabi'u da sabbin al'adu waɗanda yake watakila a gidansu bata taso a kan wannan ba. An sha ganin matan da za su fara karatu a jami'a da shiga ta kamala, ta mutunci da hijabi, amma kafin ta gama an manta da wannan, sai kuwa kamar musanyanta aka yi, ta watsar da wannan. An sha ganin matan da suka fara karatu a jami'a, ta fara da result mai kyau, ta fara tana samun maki wanda ake ana buƙata zakakura, amma saboda ta haɗa kai da ƙawaye 'yan sharholiya, 'yan shan iska, ta watsar, sai ku ga da kyar za ta ƙarasa karatun. Wannan duk ƙalubale ne da yake zamantowa yana shiga cikin rayuwar mata ɗin akan mu'amalarsu da 'yan uwansu ko abokan karatunsu mata. To a ƙarshe zan rufe da gaba wadda take kusan zan ce ita ce gundarin abin da nake so in isa. Manyan abubuwan da ake buƙata mace musulma ta kasance a kansu sa'ilin da take karatu a manyan makarantu na gaba da sakandare. Yaya ya kamata ki siffanta? Menene yanayin da ya kamata a ce kin ɗora rayuwarki a kai? Wane ɗabi'u ya kamata ki riƙo da su? Guziri na farko da zaki wa kanki a matsayin mace wadda take karatu a jami'a, mai aure ce ko mara aure, mai ƙananan shekaru ce ko mai shekaru mai nisa, shi ne tsoron Allah. Ba wani abu da yake zamanto wa ɗan adam jagora a cikin rayuwar shi gurin iza shi akan abin da yake ya kamata kamar tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki. Ki ji cewa Allah yana ganin duk inda shi ba inda za ki je ki ɓuya, Allah madaukakin sarki bai san me kike ba, bai san me kike aikatawa ba. In iyayenki sun turo ki daga wani gari zuwa wani gari, kar ki ɗauka shikenan kin samu lasisi. In kin taho daga gida, kar ki ɗauka kin samu lasisi ba wanda yake ganin ki. Kin shigo environment kin jami'a, ba wanda ya san ki sai wanda kika haɗu da su da nan. Allah madaukakin sarki yana kallon ki kuma zai miki hisabi, kuma yana da mala'iku da suke rubutawa ɗai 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 ɗan abin da kike aikatawa, kuma zai miki hisabi. Da haka dole ki yi wa kanki guzuri na tsoron Allah a cikin gudanar da neman ilimi. Ki samu tsayayyen majibincin lamari akan karatunki. Kamar yadda ɗazu na faɗa a matsayin ƙalubale, yanzu zan kuma jaddadawa, kar wata ta zo ta fara karatu na jami'a ba ta da takamaiman mai ɗaukar nauyin karatun ta, barazana ne, matsala ne, domin gurin neman abin nan da za a cike, abin nan da za a biya, abin nan da kike buƙata, za a iya samun matsala. Ke mace ce mai rauni ce, abu ƙanƙani yanzu zai iya sa ki a wani matsin da watakila za a iya yaudarar ki akan shi. Ta haka ki sani cewa in za ki fara karatu a jami'a, ya zamanto kina da wani majibincin lamari da zai ɗauki nauye-nauye da bukatu da tsarabe-tsaraben da karatu yake zuwa da shi a irin wannan yanayi. Ki sani cewa karatu na jami'a ba sharaɗi ba ne ba sai kin yi nuna tsiraicin ki za ki sami kwali kyakkyawa, ba sharaɗi ba ne ba sai kin ki sanya hijabi sannan za ki kasance kin samu ilimi na boko na zamani. Wallahi babu wani daɗi a cikin rayuwar da ya kasance an gwama ta da saɓawa Allah madaukakin sarki. Da haka kowane irin karatu kike yi, ki yi ƙoƙari ya zamanto ke mace ce musulma da ta san ciwon kanta domin ta kiyaye dokokin Allah da ya shimfiɗa mata. Ya kasance tun gabanin ki fito daga gida kina da izini na yin wannan karatu. Idan mijin ne ya baki dama, in majibincin lamari ne ko mahaifi, ya zamanto kina yi da izini domin samun albarka abin da kika zo nema. In za ki fito, ki fito a cika wadda take cikakkiya ta hijabi ta musulunci, wadda take nuna cewa wannan ta san kanta kuma bata ɗauka cewa boko sai ta gwama shi da rashin kunya sannan za ta same shi. Ki tsarkake niyyarki akan wannan karatu da kika sa a gaba. Kowane irin karatu ne kike yi, ki yi shi domin neman yardar Allah, domin ki gyara rayuwarki, ki taimaki rayuwarki, ki haska al'ummar musulmi da hasken da Allah madaukakin sarki ya haska ki da shi na addini, sannan kuma da rabon da ya baki na ilimin zamani da zaki ba da gudunmowa a 'yan uwanki, musamman ɓangaren mata da yara da kuma maza ɗin baki ɗaya, domin tasirin ilimin ki zai kasance ya shiga kowane irin lungu da saƙo na rayuwar al'umma baki ɗaya. Ki gamsar da kanki cewa wannan neman ilimin kina yi ne don ki amfanar da duniyarki da kuma lahirarki da ma al'ummarki baki ɗaya. Ki riƙo da neman taimako da agaji daga Allah madaukakin sarki. Ya kasance kullum kina neman agajin Allah a cikin al'amuran karatunki. Kar ki wadatu da cewa a'a, ke mai ƙwaƙwalwa ce, ke mai basira ce, ke kin iya, kuna zama ku group discussion, kuna kaza, kuna kaza. A'a, ya zamanto kullum kina neman Agaji a gurin Allah Maɗaukakin Sarki cewa ya zamanto ya shige miki gaba a cikin al'amuranki, ki zamanto mai kyautata ɗabi'unki. Wajibi ne mace musulma a duk inda take ta yi ƙoƙari ta kyautata ɗabi'unta da mu'amalarta, kiyaye iyakokin da Allah Maɗaukakin Sarki ya gindaya miki na mu'amalarki da maza da bayyanarki a gabansu, sannan kuma kiyaye iyakokin su kasance bisa gwargwadon lalurar abin da ake buƙata. Kar ya kasance karatunki ya baki lasisi da za ki kasance ballagaza, ki ci amanar mijinki, ki ci amanar kanki, ki ci amanar addininki. Ki kasance mace wadda take ba da cikakken hankali akan karatun da ta zo yi. Kar ki biye wa ƙawaye 'yan sharholiya, 'yan hira, 'yan backbenchers masu daddanna waya ana chatting ana kuskus malami yana lecture. Ba abin da ya kaki kenan ba. In wannan kike so ki zauna a gidanki ki yi, ya ma fi sauƙi ki kunna fanka a ɗaki ba cikowa ba zafi ba me ki abinki cikin kwanciyar hankali. Amma in kin zo neman karatu to ki girmama majalisin ilimin nan ko da na boko ne, ki girmama shi ki bashi matsayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ma wa majalisin ilimi, domin ba guri ne da aka zo aka taru don wasa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dora mu akan tarbiyyar cewa shi mumini na ƙwarai abin da yake ɗabi'unsa shine duk abin da ya sa a gaba zai yi shi to yana yin shi yana ƙoƙarin ya nemi agajin Allah Maɗaukakin Sarki kuma baya sarewa. Kar wasu ƙananan abubuwa da za su bijiro na yau da gobe, tasirin ƙawaye, matsalar kaza, matsalar kaza ta mayar da ke koma baya. A'a, so ake ki dage, ki cije kuma ki inganta aikin ki. Allah Maɗaukakin Sarki yana son idan bawa mumini zai yi aiki to yayi itqanin shi, yayi shi cif cif, ya ba da gwargwadon ƙwarin gwiwa da yake da shi da zage dantsen da yake da shi akan wannan aiki. Ki kame daga barin shiga abubuwa waɗanda suke ba su shafe ki ba. Karatu kika zo yi shine a gaban ki. In za a kwana ana magana da bata shafe ki ba a gefe, ba ruwanki a ciki, domin ba wannan ce manufarki ba. Manufarki abin da kika zo kike so ki cimma ne. Husnul Islami mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Abin da bai shafe ki ba kar ki shigar da kanki ciki. Ke karatu kika zo yi, in ba abin da yake ya shafi karatun ko kuma ya shafe ki kai tsaye ba, to ki nesanta kanki daga wannan. Ki yi ƙoƙari, iyakar ƙoƙari. ‘Yan mata, kafin in faɗa zan ba da uzuri, kar ku ce ina hana ku soyayya. Amma ya zamanto kina ɗalibar jami'a wadda take da manufar da take so ta cimma, to kar ki kasance kin shagaltu da soyayya da ba za ta kai ki zuwa ga aure ba. Duk wata soyayya da ba aure ba ne ba manufarta a ƙarshe, wallahi sunanta ɓata lokaci da aikin banza. Kuma 'yan mata suna ruɗuwa a wannan yanayi na jami'a, ai ta ɓata lokaci tun da mutuwa ne ki san ki har kuka gama kuma ba ya aure ba, me aka yi? Kin ɓata lokaci. Wanda yake son ki da gaske, da alamunsa da yanayinsa za ki gane da gaske yake son ki. Zai je gidanku, zai yi wasu yanayi wanda in ke ma baki gane ba manyan ki za su gane. Kar ki zo makaranta ki kulla abota ko soyayya da saurayi ki ta yi daga ke sai shi. In kika mutu bai san kowa naki ba, ke ma an je an tambayi wani naki wane ba su san shi ba. Wannan ya nuna cewa ba ki kimanta kanki ba. Jami'a gurin karatu ce, in an samu abokin da za a ce ana fatan ya zamo abokin rayuwa, ribar kafa ce wannan, amma bai kamata ya ɗauke miki hankali daga babbar manufar da ta kawo ki wannan guri. Bai zamanto lallai ki gane cewa wannan miji ne na gaske, ko miji ne da ya cancanta a aure shi, mai halayya ta gari, mai manufa a cikin rayuwa, kuma akwai yiwuwar a yi auren, to sai ki bashi fuska. Amma aka san haka kar ki ɓata wa kanki lokaci, domin wannan zai haifar miki da koma baya a kan karatunki da manufar da ta kawo ki wannan guri, kuma a ƙarshe ki tashi tutar babu. Wajibi ne mata musulmai mu kame, mu sake, mu gane cewa muna da gudunmuwar da za mu bayar a fannoni daban-daban na rayuwa, fannoni daban-daban na ilimi, kuma har yanzu ana buƙatar mu. Har yanzu ana buƙata, muna buƙatar mata likitoci, muna buƙatar mata ungozomomi, muna buƙatar mata masu sanin ilimi da makamar aiki na tarbiyya da koyarwa, muna buƙatar mata waɗanda suke masana addini, muna buƙatar mata waɗanda suke masana tunani da halayya na ɗan adam. Duba da irin buƙatu da suke a cikin al'umma da mata ɗin karan kansu, muna da buƙatar wannan fannonin. Idan Allah ya sa ki kina cikin irin waɗannan gurabe da ma waɗansu wanda ba wannan ba, to ki samar wa da kanki ƙwarin gwiwa, ki sani cewa al'umma tana nan tana jiran ki. Wannan ni'ima ce Allah Maɗaukakin Sarki ya miki da ya zaɓo ki ya baki damar da za ki zo ki karatu a irin waɗannan guraben, kuma wallahi sai ya tambaye ki a kanta.
Thumma latus'aluna yawma idin 'anil na'im. Ni'imar nan da Allah ya baki, ya baki ji, ya baki gani, ya baki kafafun da zaki taka, hannun da zaki rubutu, komai duk ya sa ya kaki wannan guri. Ya sa kika na da wanda zai ɗauki nauyin karatun ki, ki zo ki karatu cikin kwanciyar hankali, kar ki ɗauka a banza ne, Allah zai tambaye ki. Kuma al'umma tana nan tana jiran ki, ki samu wannan amfani, ki zo ki amfanar da al'umma. A ƙarshe abin da nake so in rufe da shi, ana ta nuna min lokaci. Abin da nake so in gaya wa ‘yar uwata wadda take karatu a makarantu na gaba da sakandare, ki sani cewa ke jakadiya ce ta addinin musulunci. Jakadiya ce ta addinin musulunci a duk inda kika samu kanki, da yanayin shigarki, da yanayin ayyukanki, da yanayin maganganunki, da ɗabi'unki, da halayenki, da mu'amalolinki. Ki sani duka wannan jakadanci na addini kike yi a duk inda. Ki zamanto musulma wadda take mai kyakkyawan manufa. Ya zamanto kina da manufa mai girman gaske, kuma ki zage ki ba da himma a gurin cimma wannan manufar taki ta hanyar da za ta yarda da Allah da manzansa. Ki sa wa zuciyarki manufa ta cewa lallai ni mace ce da al'umma ta take buƙata ta, kuma al'umma tana so in bar wani tasiri a jikinta wanda za ta amfana da shi ko da bayan bana raye. Ina muku dukkanin fatan alkhairi, ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya albarka a cikin rayuwar mu ta ilimi baki ɗaya. Wannan wuri da kuke ciki da makamantan wannan wurare, Ubangiji Allah ya ba ku ikon tsare mutuncinku da darajarku da kima ta addininku da ta gidaddajin da kuka fito. Allah kuma ya azurta ku da ilimin da al'umma za ta yi farin ciki ta amfana da shi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.